Jama'a, assalamu alaikum 'yan Najeriya, musamman 'yan uwana talakawa. Jiya an ɗan tunzura ni na yi abin da bai dace ba, na kirawo kaina a matsayin mai kuɗi. Ko na ce ni ba talaka ba ne, gaskiya na zauna na yi nazari, wannan abin alfahari ne. Ina neman Allah ya yafe min wannan alfaharin da na yi, Allah ya sawaƙe. Sannan na faɗi ra'ayina, na ga wasu sun bi ni, wannan ya ce jibe shi a rame, wannan ya ce mutsiyaci, wannan ya ce talaka, wannan ya ce buƙata ba ta biya ba. Wallahi ba abin mamaki ba ne ba in kun faɗi haka. A hasali ma ni duk normally abin da na ɗauka, duk wanda ya zage ni in na posting, wallahi tallahi ina jin tausayinsa ne, sakamakon na san ba a daidai yake ba. Domin mutum mai hankali dai haka kawai ba abin da ya haɗa ka da shi ba zai je ya zage ka ba. Ina yi wa mutane uzuri sosai, sakamakon yau mutane an bar su cikin jahilci, malamai sun daina da'awa, sun daina faɗakar da mutane, 'yan siyasa suna amfani da mutane suna rikita musu ƙwaƙwalwa. Abin da nake nufi wato an bar mutane cikin talauci, an bar mutane cikin jahilci, an bar mutane cikin yunwa, an bar mutane cikin rashin tsaro, an bar mutane cikin abubuwa da dama wanda wannan abin dole ka alaƙanta shi da wato damuwa a ƙwaƙwalwa. A yawanci mutum in yi wannan zagin shi kaɗai yake iya yi ya ɗan samu relief a zuciyarsa. To kai da aka zaga bai kamata ka ja haushin wanda ya zage ka ba, domin kai ka san mai hankali ba zai je ya aikata wannan abun ba, kuma in ka bibiyi rashin hankalinsa ja masa akai. Ba yanda za a yi duk waɗancan abubuwan na morewa rayuwa, na inganta rayuwa da lafiya, ka janye wa mutum kuma kai tunanin za ka samu good result daga gare shi, ba zai yiwu ba. Saboda haka idan mutum ya zage ni, babban abin da nake fara yi a kan shi wallahi tausayi yake bani. Wannan zagin yake ya ɗan samu sauƙi a zuciyarsa. Amma dai ni wallahi duk wanda ya zage ni yanzu, da wanda ya zage ni a baya, da wanda zai zage ni ma a gaba, wallahi na yafe mishi, domin na san ba yinsa ba ne ba, wallahi damuwa ce ko an ba shi damuwa a ƙwaƙwalwarsa, ba daidai ba ne ba. Sannan ina kira ga shugabanni da malamai, ku ji tsoron Allah, a dawo kan daidai, a dawo kan abin da ya dace. Domin in aka wayi gari aka ce mafi kaso na 'yan ƙasar sun samu matsalar wato matsala ta ƙwaƙwalwa, to lallai akwai damuwa. In mutum ya fara zagi, to ƙarshe duka zai fara kaiwa, kaga an samu damuwa. In aka ce majoratin 'yan ƙasa sun samu ciwon ƙwaƙwalwa, to kaga abin fa ba zai yiwu ba fa. Kamar dabbobi ne, kamar zakuna, ka jefa musu mutum ciki, haka za su ya galgale shi su cinye. Saboda haka ya kamata malamai da shugabannai ku ji tsoron Allah. Wannan ƙalubalen naku ne, kuma ku kuka janyo wannan matsala. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. ‘Yan uwana talakawa kuma ina mai baku haƙuri. Ni talaka ne, amma dai ba mutsiyaci ba ne ba ni, tabbas gaskiya ne. Ni ba mai kuɗi ba ne ba, ba mai kuɗi ba ne ba ni, amma ni ba mutsiyaci ba ne ba. Alhamdulillah, la fahara, ba fahari nake muku ba. A baya na ce muku ni mai kuɗi ne, gaskiya bai dace ba. Ni talaka ne ɗan uwanku, kuma ba ɗan kowa ba ne ba ni. Ni ne nan dai Abubakar Sanin nan dai, mawaƙin nan dai na Kannywood, kuma ina alfahari da sana'ata, ina alfahari da masana'anta. Ina yi muku fatan alkhairi ‘yan uwana. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni nagari, Allah ya gyara mana ƙasar mu ta dawo bisa turba mai kyau, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Salamu alaikum.